Zongolin, Zongolink ya zamo tauraruwar mutane. Fina-finai kuke so ku nemi Zongolink, wasanni, Zongolink, nishaɗantarwa, Zongolink, Zongolink ya zamo tauraruwar mutane. Batun an ma'aurata ku nemi Zongolink, addini, Zongolink, gargajiya, Zongolink, Zongolink ya zamo tauraruwar mutane. Batun sana'o'in mu akan Zongolink, labarai, Zongolink, saƙonni, Zongolink, Zongolink ya zamo tauraruwar mutane. Batun kabilu da addini, Zongolink, siyasa, Zongolink, batun ilimi, Zongolink, Zongolink ya zamo tauraruwar mutane. Hirar taka leda ku nemi Zongolink, motsa jini, Zongolink, wasannin yara, Zongolink, Zongolink ya zamo tauraruwar mutane. Batun lafiyar jikinmu, Zongolink, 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 Zongolink ya zamo tauraruwar mutane. Eh, Zongolink, tauraruwar mutane. Zongolink, daban muke.
To, jama'a, salamu alaikum, sannunku da zuwa kan tashan Zongo Link. Kamar yadda muka saba kawo muku kowane Alhamis, yau muna kawo muku wanga program daga Studio B, daga Madina. Yau tare da ni, inda kuka ga kun ga yau ba yau ne yau. Yau ga mu da blackboard, ga mu da manyan mutane cikin oil and gas industry nan. Mun zo mu tattauna mu san batun oil mu da gas mu. Yau kana nan sai ka ji wai an kara fuel, gobe ka ji wai dollar ya je bisa, jibi ka ji a ce ba fuel garin. Mun ji news dai, amma saboda kun gane kaman mu mun faɗi mu kaman cikin Zongo Link da mu muka samu wani abu dai da yake so ya faru cikin garin ko yake faruwa, mun kawo muku mu ma zango mu tattauna. Yau tare da ni ina da Mr. Muhammad Zakari, Mr. Muhammad Zakiyu, da Mr. Yas Maiga, Mr. Yusuf Maiga. Su duka nan kwararru ne cikin oil and gas field nan. Ina gan wanda ke batun oil da gas duka Ghana ga dai ya san su. Viewers, welcome to another edition of your number one show, that's Zongo Link. Today we are going to talk about the volatility of the prices of petroleum. And with me is Mr. Mohammed Zakiyu and Mr. Yas Yusuf Maiga. Welcome.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Mr. Mohammed, what's happening in the country? Let me say this. What's happening? Mr. Yas, I will expect you people to be speaking Hausa. So, Mr. Mohammed, you will go English and Mr. Yas will be speaking Hausa. Mr. Mohammed, what's happening? What's happening in this oil industry? It's your field. What's happening?
Roya, thank you very much for the opportunity given.
Okay.
The petroleum.
You first introduce yourself, your field, and who you are, so
Yes. Basically, my name is Mohammed Zakiyu, as you rightly said. I've been in the industry for almost 10 years now.
10 years. Talk.
I've worked with a lot of companies. I've worked with the Association of Oil Marketing Companies.
Okay.
And I've also moved up to work with the Bulk Oil Distribution Company. That's the BDCs.
Okay.
So when it comes to the petroleum industry, at least we have something to offer.
Okay. Yes. Let me just say it in Hausa. Tare da ni yau Mr. Mohammed, in kuka gan shi ya yi aiki cikin batun oil in Ghana. Kamar kan na faɗi, ya ka zo batun mai. Mai dai da ake sa cikin mota ko gas na Ghana dai, Mr. Mohammed shi yana da kwararre ne sosai sosai. Ya yi aiki da cikin oil industry ga shekara 10 ke ga. Association of Oil Marketing wangan ya, companies ya yi aiki da su. Kuma aka zo bulk distribution company yana aiki wurin nan. Isa wai waka bakin mai shi dai ya fi. Ina tambayan shi me ke faruwa Ghana cikin oil industry mu. Mr. Mohammed, you can take it from
Yeah, the petroleum industry in Ghana is very, very interesting. But if you don't understand it, you have problems with most of the dealers in the industry.
Okay.
The petroleum down sector industry can be divided basically into two.
Into two?
Yes. That is the upstream and the downstream.
Okay.
The upstream deals with exploration, discovery. You need to discover where the petroleum product is. That is crude.
Okay.
When you discover, then you what? You explore. That is what?
Okay.
You explore it from the ground.
Okay.
And we have two sources, onshore and offshore.
Yau, yau ne yau.
So basically, you can discover petroleum product onshore or offshore. Onshore means on the deep waters, and offshore means on land.
Okay.
So when you look at Saudi, you know, they are not, their oil is not coming from the sea; it's rather on the desert.
Wow.
So that's what we call what? Onshore.
So where is Ghana? Ghana ours, where is it coming from?
It's on the sea. Do you get it? Ghana, our petroleum product is basically explored from the Jubilee Field.
And the Saudi is on land.
Saudi, Majority of them is on land.
To, kun gani Mr. Mohammed, wai aka zo batun cire mai. Wai wuri biyu ake yi ake cire mai. Wai akwai onshore, akwai offshore, akwai downstream, akwai upstream. Kuma wai an iya cire mai cikin ruwa, ko dai a cire shi dai kan dai field, kan kasa. In ma a cire mai cikin ruwa ko kan kasa. Ghana mu muna cire mai mu cikin ruwa. Cikin ruwa mu muke cire mai mu. She Saudi suna cire nasu cikin kasa, kan kasa. To, Mr. Mohammed.
Yes, so as I was explaining, the upstream is basically you discover, then you explore. Then we have what we call the midstream. The midstream basically has to do with you need to transport the crude from the oil field to the refinery. So basically, they are playing more like service role. Then the downstream has to deal with the refinery, the transportation, and then the selling of the petroleum product to the final consumers.
Okay.
So
refinery, transportation, and selling to the final consumer.
final Consumer.
So Ghana, where are we now? Are we upstream or downstream or middle stream?
We are in both.
Both.
Yes.
Oh, okay.
When you come to the upstream, it is being regulated by the GNPC.
GNPC.
Yes, and when you come to the downstream, we have the NPA that regulate it. So Ghana is playing in both up And downstream.
and down. Okay.
Yes.
Okay. Mr. Anayas, sannu da zuwa. Sai yas mun ji Mr. Muhammad na manya-manyan turancin shi. Na so kai kuma ka faɗi muna wani abu dai. Aka ce petroleum industry, menene, me ke zuwa cikin petroleum industry ga? Don wani na nan bai sani ba, yana nan kawai ya ji an kara kuɗin petrol. She kaka na ta tambaya, ah, to mu dai kullum an kara petrol kuma an ce Ghana muna da petrol. Kuma kullum mu dai an kara petrol, petrol Ghana nan na yake, mu cikin me muke?
To, alhamdulillah, na farko muna gode ma Allah, muna kuma yi ma masu sauraron mu kan wanga dandali mai albarka, Zongo Link, muna gaida kowa da kowa. Sunana kamar yadda Royal Maryam ta faɗi, sunana Yas Yusuf Maiga, kuma ni ma an haife ni cikin wanga field ne. Yasa rayuwa na duka na zama bawa ne cikin wanga oil and gas sector. Don cikin aka haife ni kuma cikin nike har wa yau. To, game da shi oil and gas mu na Ghana, Ghana ba mu daɗe ba muka fara amfani ta fannin upstream, ta fannin mu discover crude oil, a fara ana cinikin yadda za a fidda crude oil da yadda za a kawo shi kasa. Amma ta upstream nan, abin da Ghana muke yi sosai shine muna regulate. Muna regulate, muna jagorancin yadda Turawa ko manya-manyan company za su shigo su kawo na'urorin abubuwan da suke aiki da shi, su zo su hau kan Jubilee Field su fidda mai. Mu ke ce musu ku yi haka, ka ku yi haka, ku biya kuɗi kaza, ka ku yi kaza, ka ku yi kaza. Amma ainihin amfanin mai nan ba nan muke samun shi ba. Don mai Ghana bai saura Ghana. Mai da ake samun crude Ghana bai zuwa refineries. Ana fitar da shi waje ne.
To, me yasa ake fitar da mai mu waje?
Wannan ya zama kaman policies ne da manya ko government suka yi, inda zuwa gaba ya kamata a zo a duba ciki da kyau. Don baya ce kaman kana produce ruwa, amma ruwan da kake producing nan ba yan gari ke sha ba. Kana sayar da shi wani wuri daban.
Yasa mu mai mun nan ba mu 'yan Ghana muke use ba ma.
No, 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 no.
Mun sayar ma wani gari daban.
Sosai.
Me yasa?
Aikin ga baya tashi kawai samu mai.
To.
Kana da mai, baka da kayan da zaka bari mai na yi ya fito. Yasa she dai wayanda ke da kayan da za su zo su yi exploration da shi nan, su ma sun aje maka magana. Kaman mu za mu zo mu cire mai, ga yanda za mu yi da ku.
To.
Yasa yanda suka yi da mu, gaskiya cinikin nan bai favor mu, yana favor su.
To.
Amma wannan wani broad topic ne da shi dai Sosai, shi dai mun kuma zo mun shiga ciki da kyau.
Wannan ba yanzu da yi magana shi. To, Mr. Yasir, na bar Mr. Muhammad ya doki cikin Turanci, amma before ya doki nan, ina don ka faɗi, aka ce key players cikin oil industry nan da suka bari yau, su wane ne yau Ghana? Don muna mu ji OPEC, mu ji cartel, mu ji TOR, mu ji bulk distribution, muna ji da oil, mu ji daban da Valco, menene menene. Key players wanda su suke jagoran oil industry nan, su ne wa? Key players na, who are the key players in this oil industry?
Yeah. Thank you very much. Basically, when you come to the downstream, we have the OTC, that is the oil trading companies. The OTC, That is the oil trading company.
The OTC? Okay.
And we have two, the international OTCs and that of the local OTC.
Okay.
Then we also have what we call the BDCs, that is the bulk oil distribution companies.
Okay. Okay.
Then from the BDCs, we have what we call the OMCs, that is the oil marketing company.
Okay.
Then we also have what we call the refineries.
Okay.
Aside the refineries, we also have what we call the depots, Where you bring the product and store it.
The depots. Okay.
So basically, these are some of the key players along the value chain.
So where do the filling stations, where do they fall?
Thank you very much. Let me take them one by one.
Okay.
The oil trading companies, they are licensed to bring in refined and crude petroleum product into the waters of Ghana, but they are not allowed to bring it into the country.
I don't understand. I don't understand.
You see,
the oil trading companies are allowed to bring the oil to Ghana waters.
Ghana waters. Yes.
But they are not allowed to bring the country.
it into Yes.
So when they bring the oil, where do they?
Thank you. The reason being that, you know, bringing in petroleum product into the country is very, very capital intensive.
Hey.
Yes. To bring in 10,000 metric tons, that is like 10 million or 11 million liters. You need not less than $8 million.
Hey!
And you know, you can't, because of $8 million, you can't just go and hire a vessel. So this OTC, that is the oil trading company, they deal directly with the refineries. They deal directly with the refineries. They will go to the refinery, buy in bulk. Then they will then trade it to the BDCs, that is the bulk oil distribution company. So the bulk oil distribution company, they can buy bit bit from the international oil trading companies. So that's what I'm saying, that the OTC, they will bring the petroleum product into the Ghana waters. Then the BDCs, they have been licensed to also buy. One, they can buy from the OTC, or they can also buy from what? The refinery. But they can bring it into the country.
So the BDC, that's the bulk distribution company, They can buy direct from international market and bring it into the country.
Yes. Yes.
Okay. So now who are those bringing the fuel directly into the country? Is it the BDC or They are bringing it.
Example, the BDCs, the BDCs? I can give you names of some BDCs that are actively operating.
Okay.
We have what we call the Go Energy.
Go Energy.
Yes, it's a BDC that I don't know. It's a fully Ghanaian-owned BDC.
Okay.
I don't want to disclose the ownership behind the Go Energy.
Okay.
We also have what we call Puma is there.
Puma.
No, you can. Puma is the OMC for Blue Ocean.
Okay.
So Blue Ocean is what? A BDC.
Okay.
We have Cyrus, we have Ebony.
Okay.
Currently, there are over 40 BDCs in the country.
Hey!
Yes. So these companies can buy and bring petroleum product and crude into the country.
To, jama'a, na fa na tambaye Mr. Mohammed kaman ba, to mu mai Ghana ga da Mr. Yusuf ya ce kaman ba mu da shi garin ga, amma mu mai mu an riga an sayar an ba mutane. Muna cire mai garin ga dai, amma mu ba mu da ikon mai mu garin ga. Ghana mun san muna cire mai, amma ba mu da shi, ba namu ba ne. Muka cire muna kai. Na tambaye su, a to mai garin ga ba namu ba ne. She mai mu ya muke samun mai? Shi ya ce kaman ba, to wurin cire mai ma, kafin mai ma ya zo garin ga ma, akwai mutane daban-daban, daban-daban, daban inda ya ci ya bi. Farko akwai OTC, that's the oil trading company. Sun nan sun iya su kawo mai ya zo har ya kai bakin teku, amma bai shiga Ghana. Ba su da iko su bar mai nan ya shiga Ghana. Shi na ce ko wai eh, su kuma inda karfi su ke sayawa. Sannan akwai BDC, that's Bulk Distribution Company.
Su suna da iko su kawo mai ya shiga Ghana kuma su sayar. Amma yau Ghana muna da irin BDC ga guda guda 40, 40. Muna da irin su 40 da su suke kawo mai Ghana ga. Sannan akwai refinery. Yasa refinery na BDC na ya decide ya sai mai na wurin yan refinery ko dai shi kuma ya kawo direct. Yanzu muna don mu sani ina ake kai da yake bar man mu ke tsada. Government ke bar man ke tsada, ko dollar ke bar mai ke tsada, ko dai me? Alhaji Yasir.
Na'am, alhamdulillah, yana min kaman zancen shi prices da ke zuwa bisa. Akwai wani abu da ake ce ma PBU.
PBU. Yau dai times nan dai ba wasa bo.
PBU nan shi ake ce ma price build up nan. To, in ka duba price build up nan, akwai factors da dama. Akwai abubuwa da dama da ke bari ya je bisa.
Okay. Mu da ya dame mu kenan. Me ke bar mai su je bisa? Akwai abubuwa da ke bar ya je bisa. To.
Sosai. Akwai abubuwan da ke bar man ya je bisa. Abubuwan da ke bar man ya je bisa nan, ka duba kan PBU nan, akwai dollar rate.
To. PBU nan ma mene ma'anar shi aka ce PBU?
Price build up.
Price build up. Oh, okay.
Shine PBU.
To, akwai dollar rate.
Akwai dollar rate.
To.
Akwai Platts.
Platts. Shi fa?
Platts nan kuma su ma wani kungiya ne da muna da Platts, muna da ICE.
Esa banda dollar, akwai wani kungiya da su kuma suke iya su zauna su bar kudin mai ya je bisa.
Sosai. Su ma suke determine metric ton nawa za a sayar da shi.
Suna Ghana ga?
Ba su Ghana ga. Turai suke.
Ba ma kai kan mu 'yan Ghana ba ma sannan.
Kungiya ne na Turai suke na kowa ke shigo da mai inda yake duka su ke gwadawa kamar metric ton haka ya kamata a sayar da shi.
Ko su ne cartel da OPEC nan?
Su ma na nan.
Su kuma suna nan.
Eh.
Hey.
Yeah.
To, Mr. Mohammed.
Yeah, I just wanted to chip in. When you talk of what makes petroleum products prices go up or come down, we have the price build up, as my friend rightly said.
As he said.
Yes, as he's rightly said. But there are components to the price build up.
Okay.
You know, the BDCs, as I mentioned, they will bring the petroleum product into the country. Then they don't sell it to the oil marketing company. The oil marketing companies are those who are owning the filling station across the country.
Okay.
So GOIL is an oil marketing company. Benab is an oil marketing company. Total is an oil marketing company. Their licenses allow them to put up filling stations and buy from the BDCs.
Okay.
So the BDC will bring it, store it in the depot. Then the oil marketing company will buy from them.
Okay.
So the price that BDC set to the oil marketing company is what we call the ex-refinery price.
I'm coming. Let me take it from here. To, Mr. Yas da yake, Mr. Yusuf da yake magana, wai abin da ke kawo ka gan yau Ghana an kara mai, an kara mai, an kara mai. Wai na farko, price build up. Price abin da ke kawo a kara mai shine waɗansu kudade da ake kakakarawa, shi yake bar yau kudin mai ya je bisa. Shi na ce to, mu mai ga mu ba mu cire wani garin ga. Mu namu kuma an kai. To me dai zo kuma a ce kuma wai mai da shi bisa? Wai dollar. Wai in dollar ya je bisa, kudin mai ya je bisa. Shi na ce ko shi ya ce wai eh, akwai waɗansu kuma sunan su Platts. Sannan akwai ICE. Waɗansu attajirai su kuma suna wani wuri. Su kuma suke bar price mai ya je bisa. Wato ba kai kan 'yan Ghana ba ma wo. Sannan Mr. Mohammed kuma ya zo ya sa na 'yan Ghana. Ya sa wa kafin price mai ya je bisa, akwai dollar, da dollar kun san mu ba mu cin dollar, yana Turai. Sannan akwai waɗansu da suke attajirai da su kwararru, su suna nan kafin oil ya zo, su ke duban kudin shi nawa da sai shi, suna Turai. Sannan aka zo kuma Mr. Mohammed wai a zo Ghana. Ghana kuma wai akwai bulk distribution company. Sunan suna nan kamar na kan nace su guda guda 40 ne. Su suka doko mai nan, suka karbo mai nan daga wurin mutanen ganga duka. She su kawo, suka kawo, she zo su rike mai nan. To in suka rike mai nan, ba su sake mai nan. She su sayar su ba su, suna store cikin depot, suna da shi sun rike. Those people, do they work with the government?
No, no, they are private companies.
To wannan government ma ba shi ciki o.
They are private companies.
Su ba su ciki ma o, government bai kawo nashi ba sannan. She su zo sa su suka rika su, ba government ke da mai nan ba.
Mai Ghana nan ba government ke da shi ba. Bulk distribution company su mutane ne da suke kansu, 'yan kansu, private companies ne. Su suka shigo da mai nan Ghana. Goil na ciki, Goil yana ciki,
Total,
Total na ciki, Vivo suna ciki.
Vivo.
Su suke kawo mai nan, suka kawo, she su zo su rike mai nan. Yanzu ya kai wurin su, she su determine yanda da su sai da shi, right? They determine the price.
Basically, when they bring it in, they will add their margin.
Margin, okay.
You see, so they will buy the product in dollars.
Okay.
Then they will come and convert it In cedis and add their margin.
in cedis. Okay.
And that gives us what we call the ex-refinery price.
To, wai suka kawo mai nan, tunda dai sun siye shi cikin dollar kamar kana Mr. Yusuf ya faɗi, kuma wurin waɗansu suka sai da price nan da komi. In suka zo, she su zo su zauna su calculate dollar nan nawa da su samu riban su cikin cedis. She su yi shirun su zauna. In suka kare, she a je wurin 'yan filling station. Wai filling station nan kuma akwai oil marketing companies. Su kamar Binab filling station suna ciki, kamar Star Oil, da all filling stations da ka gangan su dai suna nan.
Star, all those have Yeah, the oil
She su kuma su zo su sai. Do filling stations also add their margin?
Yes. So when you now, if you permit me, I will just want to demonstrate something on the board for our viewers To see.
Okay, so you can demonstrate.
So it is like this.
Okay.
The ex-refinery price, it contains the BDCs, their price and their margin.
Okay.
And as I said, the BDCs, they will buy in dollars, convert it to cedis, and add their margin. So assuming the BDCs add their margin.
I'm coming. Cameraman, yi hankuri, kai ka daga wangan kan nan duka ka zo gaba. A ji shi duka, duban connection ka. Ka zo gaba ka position shi da kyau don shi dai ba da lectures da mu duka mu ji. Okay.
So we will start with the BDC's price build-up.
Okay.
The BDCs, as my brother right mentioned, Platts, they will buy it at Platts. And Platts is just an international what? Price determined by demand and supply. If OPEC produces more, there will be more petroleum product into the market. And if the demand doesn't increase, you expect prices to come down. But if, like what happened to Saudi, it affected what? The supply of what? Petroleum product into the market.
But Saudi, do they refine?
so it pushes. They refine.
And they store?
Yes, they refine and sell into the market.
Wow.
So Saudi is part of what? The OPEC. OPEC simply means what? Organization of Petroleum Exporting what? Countries. That's OPEC. So they will determine the price known as what? Platts.
Platts. Okay.
The BDCs and the OTCs will buy it at the international what? Market price.
Okay.
At their premium.
Okay.
So what we are saying is that my brother made mention of what? Platts. Platts. So the OTC, the international oil market traders, they will buy it from the international market at Platts. Then they will add their premium.
Yau da ba easy ba ne. Yau mun zo oil and company, oil and gas school.
After they add their premium, they will then sell it to the BDCs. So the BDCs will buy it. Then they will also add their cost to bring it into the country. The cost include the storage cost, the FS, everything. So they will add the cost. So we call it the cost of landing. To land it means to bring it into the what? Into the country. So when they add the cost of landing, they will also add their what? Their margin. At least you don't expect the BDCs to do what? Something without making Profit.
profit.
So they will add their margin. So we have the BDC margin.
Okay, but Mr. Mohammed, where does the government come in? Because normally if there is price increase, everybody is bashing the government.
Thank you. We are in a deregulated market. Government is saying that he wants market forces to determine the prices of petroleum products.
Okay.
He is only there to regulate so that if international market Platts is around $500, don't come and tell me that you are buying it at what, $600.
So all
government is monitoring.
Government does not have any share in this oil and gas.
Oh, he's having some shares. When he talks about GOIL, GOIL is having some shares.
Ah, ni abin ma yana da ban mamaki o. Don ga shi nan dai na ga ana zana Platts, da premium, da cost, da waɗansu abubuwa. To gwamnatin Ghana, don aka increase fuel, shi ake zagi.
Yeah, there's something that the government can do.
I'm coming. I want to take it in Hausa.
Okay.
Aka zo batun an kara mai, gwamnati ake zagi. Mun yi zagi te president da ke kai, manya da ke kai, an zage su te su suka kara mai, komi ya yi tsada. To cikin zane-zane da aka yi, na ce to gwamnatin Ghana shi ina nashi? To To shi ma ba shi ciki fa. Wai shi yana nan ne yake regulate. In abu 500 ne, government na duba, kaka zo ka ce 600. To Mr. Mohammed, Mr. Yusuf, Mr. Mohammed, I'm coming.
Okay.
Shi government bai da iko kan abubuwan gane ya je sayar mai mu ya ba turawa.
Eh, abin da ke ciki, don ba mu da abubuwan da za mu fidda mai nan da shi. Saboda shi, that's the reason why sai ba.
To gane Kudin mu da yawan ga ba mu ya mu yi abubuwan ga wani.
Turawa. To wannan da ba mu so mu shiga wurin da ya tukuna, amma don ba mu da na'urorin kayan da za mu fidda mai nan da shi, wani ke da shi. Isa wanda ke da shi kuma zai zo ya kawo maka shari'an shi. Ga shari'a na, ka yarda? Eh, don ina da oil, eh, amma ban ya fidda oil. To ni zan iya fidda oil, amma na fidda oil alal misali shekara 100 sannan ka fara ci amfani. Ka yarda?
Hey!
Eh, na yarda. Sha yi takarda, sha sign.
That is it.
Isa da an riga ya takarda an sign, yanzu government bai da wani magana, ya shirya ya shiru don ka sign.
Shuru. To.
Just to add to what my brother just said, you see, we have the oil, but we don't have the means to explore it.
Okay.
Somebody will come and say that you are even sitting on oil, you will not know. Because you don't have the equipment to what?
Eh. I think my house there might be oil because we have a well, and always I see oil, yes, around you.
Maybe. Some black things. Maybe, maybe.
Black, black with some.
But the equipment to determine whether this is really what oil and whether that quantity is in what commercial quantities. To drill one hole just to check whether the oil there is not small money. So that kind of investment, and you may drill and you may not get what anything. By then, your money has gone. So in this case, government privatize it. He invite private companies, come and explore. If you discover oil here, then come to the drawing board for us to talk about how we are going to what, take it from the ground. So you bring your money, you bring your equipment, you drill. Government basically does not.
No, amma Ghana dai muna da ban tausayi.
So you don't understand why government doesn't control much.
But Nigeria, do they have control over their fuel?
I can't talk much with regards to Nigeria, but I know they have huge oil reserves. With regards to Ghana,
Oh, mu dai Ghana magana muna da ban tausayi.
With regards to Nigeria, na yin faɗi wani abu.
To faɗi ga Nigeria, su mai da suke cirewa suna da, don mai suna da araha ko me su suna da control kan man su, suna da kayan cire mai nan.
Eh, Nigeria suna da control kan mai su. Kungiyar da ke control mai Nigeria ana ce musu NNPC.
To.
NNPC na National Nigerian Petroleum Corporation.
To.
Su ke regulate, su ke control, su ke coordinate mai da ake samun daga wuri.
Okay. Okay.
Abinda gwamnatin Najeriya ke yi ne, don su da yake sun waye, suna ba da contract nan ne private companies su shigo. In private companies suka shigo aka bid, wanda ya samu contract nan, kamin ma ka fara aiki ga kuɗin da za ka aje. Bayan haka kuma mai da ake samun kuma ana kashe shi kashi uku: biyu namu, guda naka. Ka yarda? Eh, na yarda. Sannan a fara aiki.
To me yasa Ghana mu ba mu yi wannan ba?
Da yake mu mun zama yanzu muka zama yanzu muke samun mai.
Okay.
Ba mu kware cikin zancen crude ba.
Okay.
Najeriya sun fara samun crude ba yau ba ne, ya daɗe. Isa sun gan hasaran da ke ciki, sun ga amfanin da ke ciki, sun ga komai da ke ciki, sun waye. Don yau mutum kamin ka waye shi an sata ka.
Eh.
Kamin ka waye shi an cuce ka. To su yanzu sun waye saboda an cuce su, an sata su. Isa yanzu su kuma suna da nasu tsarin da suke da shi. Da turawan kuma suka yarda kai ana aiki, kowa na jin daɗi. Isa shi fannin NNPC dai garin na benefit sosai sosai sosai. That is Nigerians.
The little I can talk about the Ghana exploration deal.
Mr. Mohammed, are you done?
I'm not done. This is just the beginning because we have two price build up.
Okay. Okay. Okay.
This is how the BDCs determine how much they will sell.
When you say it in English and I say it Hausa, wai to, kun gani yanda ake kara kuɗin petrol kenan, wai akwai shi iri biyu, wanga ke gwada wanda da su kara kuɗi NPDC.
That is
Eh, yanda da su kara kuɗin mai. To, then
Yeah, so the BDCs, this is basically their price build up cost structure.
okay.
They will get the price at the international market. They will add what some premium because some oil trading companies normally play a role.
Okay.
Then When they bring it to Ghana Waters, you need to what? Discharge it from the vessel to the storage tank. So there is a facility that pump the product from the vessel to the tanks. So you need to pay for that facility too. And other components.
Okay.
So we call it what? The landing cost. So after the BDC add the landing cost to the premium, to the plat, they will also add their what? Their margin.
Okay.
Then they will then sell whatever comes out in Ghana's equivalent, Ghana Cedi is equivalent to the oil marketing company. That is the OMCs. So from the BDCs to what? To the OMCs. Then when the OMCs buys it, then we also have about what? Three cost components here. From the OMC level, we have what we call the ex-refinery price. Ex-ref. That's the ex-refinery price. Then we have what we call taxes and what? Levies. And what? Levies.
Mm.
So the taxes and levies will be added to what? The ex-refinery price. Then we also have what? The margins to the marketing companies.
Yau ne yau.
I will break these components down.
Hey.
Yes, so that you know.
Yau Zongo Link mun zo suku.
So what normally makes petroleum prices to go up is what the BDCs will sell to the OMCs.
Oh, okay.
And what government taxes are.
This is where my interest is.
What government taxes are, plus what those having the filling station, they are what? Their margin. But I'll tell you what.
To, wai kafin dai a zo a ce wai mai yayi tsada, gwamnati ya kara mai ko mai Ghana yau an kara petrol da kaya. Wai akwai S-ref.
X-ref, that's the ex-refinery price.
To, S-ref nan shine wanda suka kawo mai nan. Su kudi da su suka kawo mai da suka zo su sayar. Sannan akwai wanda gwamnati shi kuma dai zo ya tax, ya sa tax, ya sa levies. Sannan aka kare kuma a je wurin 'yan filling station su kuma su kara profitin su kai. Isa wanga duka na ciki, isa aka zo mai yayi tsada, gwamnati na ciki, wanda suka kawo mai nan kuma na ciki, 'yan filling station, 'yan aboci aboci da 'yan filling stations su kuma suna ci, duka na karuwa, sha abin ya zo ya yi tsada. Okay.
So one, on the ex-refinery price, government has little to control because it's been determined by the international market.
Okay. Okay.
You get it? So when prices in the international market goes up, you should expect that pump price, that is prices at the filling station, will go up unless government do something by removing some of what?
Okay. Filling station. Okay.
The taxes.
Okay. So now who can save Ghana? If there is price increase in fuel, who can save Ghana?
Inside the tax component, we have what we call the price stabilization and recovery margin.
Okay.
It is a margin that is roughly an average of 15 pesewas. That is on the price. So if you go to the filling station and you buy petrol and they are quoting 5 cedi, 30 pesewas, 15 pesewas, because it's like 14 and 16, so I've taken the average, goes to the price stabilization, to the government.
To your government.
And the government normally uses it to cushion you so that when the international market goes up, they can either remove it so that you will not feel the impact. I don't know whether you get what I'm trying to say. When you come to the taxes and component, the taxes alone on petrol is around 1 cedi 93 pesewas per liter. On petrol. And on diesel, it is 1 cedi 91 pesewas per liter. So if you see the petroleum companies quoting prices, about almost 2 cedis goes to the, not only, okay, let's just, because they normally put those for taxes and levies.
It's for government. So if fuel is 5 cedi, 2 cedi is for government.
Yes, take away 2 cedis. I am not saying it. It's what the pricing formula is saying.
A inda nake buda in ji ke ga. Amma sai na ga kuna manyan turanci da mu 'yan zango gaskiya, sai muna jira dai mu ga inda da ku lando. Don mun san ko ya aka yi gwamnati na da hannu cikin wurin petrol ga da ake sayarwa. Isa an dai a ce kamar petrol cikin calculation gade da aka fara tun Turai har aka zo aka kai Agbogbloshie, aka zo aka bi Circle Achimota, aka zo aka land Flagstaff House. Government dai na da wani kusan 2 cedi cikin fuel nan.
Sosai.
But it's outrageous.
You know even that there's another thing. You see the marketers, they will put up the filling station, everything. Their margin is not even up to 1 cedi. It's not even closer to even 60 pesewas per liter.
Mr. Mohammed, Thank you.
Let me have a say. So we continue.
Mr. Yasir.
No.
Magana da na jin ga gaskiya ne.
Eh, sosai haka nan.
Kamar in gwamnati aka kawo mai, kudi da gwamnati ke da shi kan mai, aka kara mai, yanzu ga da aka kara mai ga, yau mai na nawa?
Eh, yau one price kike son ki gane?
Eh, mai, Pump price, yau mai haka, in ka tafi filling station, nawa da aka sai mai?
Pump price. Eh, yau haka dai mutane na sayar da man su 5 cedi 38 pesewas.
Isa cikin 5 cedi 38 pesewas ga, she government na da kaman 2 cedi ciki.
Ah, quote 1 cedi 93 pesewas.
Okay, once Kada mu doke shi kaman dai kusa dai 2 cedi.
Yau. Eh, kusa bai kai 2 cedi ba.
Kusa dai to ina sai abu 5 cedi don dan cire 38 nan kai.
Eh, okay.
Isa doke shi kaman ina sai abu 5 cedi. In government na kaman 2 cedi. Ni da na yi filling station na, na kawo mai na zo na zuba.
No. No.
Ni abin da na samu ma, what profit at the filling station?
The filling station owners, to be frank with you, some are even making less than 40 pesewas per liter.
Haba. Ni yi filling station.
40 pesewas ma ya yi yawa.
Some are making less than 40 pesewas, you know. So this is to just educate Ghanaians so that they will know that when prices are going up, it is not the filling station owners who are behind it. There are factors beyond their own what? Control.
Diba?
Then another thing, let me quickly add. When they buy the product in dollars and they bring it into the country, they need to convert the dollars into cedis. So in the process of converting it to cedi, if your cedi is weak, do you get it? It will affect you. Because something that they are buying at $500, if the dollar was equivalent to what? The cedi. You know, $500, when we change it, my sister and my brother, you know that it's going to be huge money. So the dollar cedi exchange rate.
Ni ka gani, Mr. Yas, iya sometimes problem mu na da mutanen mu ne. In wani abu na nan ya ci a fadi, she mutane na don su politicize abin nan. A yi shi kaman ba haka nan bane, ba komai bane, amma mu san inda problem. Kun ga da aka fara karatun ku da yawa da yawa, ina jin OPEC, ina jin menene menene, ina jin downstream, upstream, menene. Shi na da in san inda in ya kai yake ba fuel yayi tsada daga Ghana.
No.
Don mu dai Ghana ban taba jin an ce wai fuel mu da rage ba. Ko an taba yi?
Eh, abin da ke cikin National Petroleum Authority, NPA, su da suke
Su kuma me yana aikin su?
Su downstream nan su ke duban komin da ke faruwa, in dai mai ne daga downstream, su ke duba ya za a yi shi, ya za a sayar da shi, ya kyau man yake, ya kamata ya kaza, ya kamata ya kaza, ya kamata ya kaza.
Amma ba su batun kudi.
Sunan kowane bakwai biyu suna review prices. Suna zaunawa based on international market price da yanda dollar yake da su abubuwa, sun zauna su ce, okay, window ga a sayar da mai haka from range ga zuwa range ga, ko window ga a maintain pricing, window ga a bari ya zo kasa, window ga a bari ya bisa. Abinda suke kenan kowane bakwai biyu.
Shi government shi yana wannan wurin nan, shi yana ciki.
Sosai, ai NPA na government ne.
Yasa su ke tax and levies nan su ke wa.
Duka su ke gwadawa kamar haka ya kamata a yi shi, haka ya kamata a yi shi.
Our next meeting, we will take our viewers through all the taxes on the price build-up. We have a lot. There are certain things that consumers of petroleum products need to know.
Kun gani batun petrol ga aka zo ana yi, kana gan kaman ba wa, don yau in ka hau lorry, kaga ana buga mate, ana buga driver, aka yi magana shi wani ya ce, "Hey, an ce president shi ne," wani ya ce an yi shi politics, wani ya ce an yi haka, wani ma bai son ma a yi magana. Amma gashi yau ka ban na sani, wanda ke aiki filling station, shi ya gina filling station da komi da komi, riba ma da yake samun ma an ka sai petrol 5 cedi na bai kai 40 pesewas ba.
Wasu ma 25 pesewas.
40 pesewas. Waɗansu ma na make 25 pesewas. Ya gina filling station, a zo ana sayan fuel, yana make 25 pesewas. Government na make kusan 2 cedi.
The composition of the 1 cedi 90 pesewas, we find time and explain to our viewers what goes into the almost 2 cedi.
To, Mr. Yas, shi government nan, wannan 2 cedi ko 1 cedi 90 pesewas da yake samun nan, bai iya yayi komi game da shi.
Eh, so da yawa kamar yadda ya faɗin nan, in ka duba tax and levies ne, In government ya duba kamar heat nan na sama, Ghanaians an fara na kuwa.
Shi dai mu yi kuwa, Ghana ku bari mu yi kuwa, gwamnati ya rage.
Don gaskiyan ba kuwa, matsalar da ke nan gan nan ne mu civilians ba mu checks and balances on government mu, ba mu complain. Isa ya bari government abin da ya ga dama yake yi. Ku bari in faɗi shi haka nan. Saboda akwai wasu garuka government in kai wasa ka kara one pesewa kan mai, garin duka ya tashi saya.
Kan mai.
Isa baka farawa. Amma nan ba haka bane. Nan abin da government ya impose ana ta kowa na shiru.
Abin da yasa ake shirun ba, wani ma abin da muke faɗi wanga bai sani ba. Kuma maimako a duba, a koyu, a san me ke ciki ya da yi, ba koyu. Abin da kuka faɗi ga ni haka yau na san wanga duka. In ya kai batun fuel kamar government na da hannu ciki, mafara abin da yasa na ce don na gan kamar ba yanzu batun Saudiya da ake yin gama, it is likely kamar ya affect Ghana.
And it did.
Ya affect money.
It did.
Don window ga ya je bisa.
Don wai an kona, wai an bomb Saudiya wurin kama sa mai su inda suke rike mai, kuma mun san mu kuma Ghana muna amfani da mai Saudiya, isa ya taba mu ko ya taba ma.
Mai Saudiya duk duniya ana amfani da shi.
Duk duniya duka.
Don su suna cikin largest exporter duk duniya duka of petroleum products. Isa harin da aka kai musu ya shafi duk duniya duka baki ɗaya. Saboda wannan wurin kona man nan is one of the biggest in the whole world. Kuma production da suke make ba karami ba ne in terms of contribution, in terms of export. Isa harin da aka kai musu na gaskiya ya affect mai.
To abin da ya affect Saudiya ga, is there a possibility kamar Ghana an yi a kara kudin mai?
An kara ma.
Yaushe aka kara?
Very soon you see it.
Kun gani.
We know
Wato an tun kara kudin mai amma bai fito ba.
it. So as we're saying, the ex-refinery price that the BDCs normally sell to the OMCs. Last window, that is from 16th, we have two pricing window in a month, as my brother rightly said. First of every month to 15th of every month, you can change your price. Do you get it? You can revise your price. Then from 16th to 30th or 31st of what? Now we are currently on what? 3rd. That is the beginning of what? A new window within this month. Last month, petroleum prices that the OMCs were buying from the BDCs, it was around, some were selling 3 cedi,
290.
2 cedi 95 pesewas per liter. But as we speak now, we expect that the BDC will sell to the OMC at almost 3 cedi 20 pesewas.
Hey.
Something that they were selling at 3 cedi.
Sada kara kudin fuel kuma. An kara, amma muna jira dai a fito da shi a zo a faɗi muna kaman Ghana an kara fuel.
An kara ma, an kara. Sosai.
Ka gani, iyaye muka zana article, iyaye muka yi magana kaman ba, ku duba da kara fuel, ku duba an kara fuel. Shi waɗansu su zauna suna gan kaman ba a. Wani ma ya comment, wai ku Zongo Link dai ba abin kirki da kuke bidan Ghana ya samu. Ku dai kullum kuna wish ma Ghana mugu. In an kara kudin fuel nan, ka ga mun yi karya mun yi gaskiya ka gani. Gaskiya na nan ku bar mu faɗi. Gaskiya na nan ku bar mu faɗi. Abin an kara bai fito ba ne. Kuma na san nan zuwa sabon wata ko watan ga ya fito.
No, kwana, bai kai kwana 4, kwana 5 ne.
Bai kai kwana 4 ya fito. Kuma ina tuna kamar last 2 weeks no an kara kudin fuel.
Eh, sosai.
So that is what is happening.
Sosai.
So mostly, if government does not do anything about the taxes, you should expect that that increment should pass through to consumers.
So Mr. Mohammed, now, if the government is making 1 cedi 93, why should they increase again?
93 pesewas on this on. As I'm saying, they fix their tax.
Su
So this increment is not coming from the tax component.
their tax
It comes from the international market.
Okay. So for 193 is there fixed?
is there. Yes.
So now listen to something. Prior to this window or this month, everything, the BDC Platts was around $573 per metric ton. So that was what we are using to what? To price, to sell. But as we speak now, this window price, Platts has increased to 603.
Hey, Ghana mun mutu.
No, so this thing, government has nothing to do with it. So the change from 573 to 603, well, it means that if they used to sell at what 3 cedi, It will now go to 3 cedi, like what, 20 pesewas.
International price.
So we are saying that unless the government remove some of the taxes,
Ya rage tax shi, which is fixed.
Esa shi government shi nashin nan da ko da shekara 10 ne, shi dai wannan kuɗin shi yana nan, bai ragewa.
Yana nan.
Bai karawa, bai ragewa.
but there is a component that he can normally, I made mention of price stabilization.
What are some of the components? Ku faɗi.
Okay, basically on the price build-up, some of the taxes and levies that the government has put in on a liter of petrol include the energy debt recovery levy. And that is almost what?
Su kuma ne su wa?
49 pesewas. Energy debt recovery levy is,
What is this to the layman, to me, like this energy debt recovery, menene menene?
they are telling Ghanaians that the energy sector is indebted.
Which of the energy sector? Is it electricity or the gas?
Initially, it's not electricity. It's not electricity. Remember
Who accumulated such a debt?
that's what we want the government and some of the regulators to come and tell us how much debt is owed by Ghanaians and hence the energy debt.
Debt. Government wai muna bin bashi, yasa ana ta kara kuɗin mai.
So that's one. Then according to the,
To ya a fito a zo a faɗi muna wani bashi muke bi, ina ya kai, ya da yi a cire wannan bashi. So mu ma Ghana yau aka yi batun mai, a rage muna.
so that's one. It is almost 49 pesewas per liter. So whatever you buy at the filling station, 49 pesewas goes to the government to help him pay the energy sector debt.
Since when has this debt be? No, no, this is serious.
That is it. So the next component has to do with what? The road fund.
Okay.
The road fund, yes, road fund.
Road.
You see, the road fund is having a component of what? 48 pesewas per liter on both diesel and petrol. But that one is good. They say that we need to fix our road. They need money to fix our road. And the only way or the easiest way to get money, whether you like it or not, you buy fuel.
Okay. To, kamar yadda ya faɗi, wai cikin petrol ga, akwai inda government ya sassa kuɗi. Na farko, wai muna da bashi. Bashi da ya ci a biya, wannan bashi ba mu san yaushe bashin ya zo ba, bashin nawa ne, ina bashin ya kai, nawa aka biya, duka na cikin gwamnati ya kara wannan kuɗin shi na yake nan da ba zai rage ba. Na biyu kuma, gwamnati na need kuɗi a yi hanya. Muna kuka Ghana ba hanyar mu bai da kyau, menene menene duka. In aka zo batun tax, ke da kike gida kike sai da koko kina biya, don kin doki lori. Ko da baki sayan petrol ma kin doki lori, mate ya karɓi kuɗi, in mate ya karɓi kuɗi ya ba driver, driver ya te sai petrol. Isa wannan kuɗin nan duka, government wai yana cire wani ya doki ya yi me, ya yi kuɗin hanya da shi. And what again?
The next component is energy fund.
Energy nan yana zuwa ƙwarai mana.
Energy fund, yeah, one is the energy debt and recovery levy. As I mentioned, it's around 49 pesewas on there.
Okay.
The road fund is around 48 pesewas. Then we have the energy what fund levy. Basically, it will help the government to do more exploration. As I was saying, government doesn't have enough money to explore, to see that there is fuel in my village in the northern region.
Okay.
So he needed some money to help in his what exploration what cost.
Okay.
So there is a component like what 1 pesewa
To, wai cikin kuɗi da government kuma ke karawa kan mai nan kuma, wai ya aji wani kuɗi kuma da ya ci a duba, so mu yi mu cire mai da yawa, mu yi mu cire mai da yawa, duka na cikin wannan kuɗi da government kuma ya kara, ya bari yau kuɗin fuel yake zuwa bisa. Na farko wai muna da bashi da muke biya. Muna da bashi, bashin ko yaushe ne, ko yaushe ne, ko yaushe da biya bashin a kare, duka na cikin yau fuel mu ke tsada. Na biyu kuma government ya ci ya gina hanya, ya yi road. Road nan kuma kuɗin wannan duka tax na yana ciki. Na uku kuma government wai ya ci ya samu, mu samu da dai da mu cire mai, inda da ci cire mai, an gan mai wani wuri duka, wannan kuma gwamnati ya ajiye kuɗi da wannan kuma da shi ya cire mai nan da shi.
exploration.
Okay.
The next component has to do with price stabilization. That is like 16 pesewas.
Okay.
That 16 pesewas was kept on the price builder so that when prices in the international market goes out of what hand, then they will remove the 16 pesewas.
No, to. Wai an kuma ajiye wani kuma da in aka kara kuɗin fuel daga duniya duka, shi government ya doki wannan kuma ya chalk.
That is the strategy.
But Mr. Mohammed, is this thing fixed or every government has its way of calculating?
They are not fixed.
They are not fixed.
They are subject to what revision.
So today another government can decide to come and do his, and it might drop down to 1 cedi or it might go up to 3 cedi.
It may go drop or goes up. Yes, let me just give you an hint. What led to the recent price increment? You know, recently, last 2 Because this current government revised some of the taxes. The energy debt, it used to be what, 41 pesewas. Then they push it to 49.
Oh, okay.
The road fund used to be 40. They push it to what, 48.
No, okay.
The price stabilization, it used not to be there because they realized that that particular window prices were going up. So it used to, but this current window, they've added it. So we have like what, 16 for 14 pesewas. So the next, that's as you rightly said, and it can change.
So why is it that when there is price increment, people don't want us to say the government has a hand in it?
Ah, that is politics, but we need to let Ghanaians know. what goes in.
Must we play politics?
No, we need to let Ghanaians know what goes into the prices that they pay at the pump.
Yau ka ga kun gani yau kamar kan muke fara, ka gan Alhaji na da babban filling station, filling station shi ya kai 1000.
Consumers.
Kudi da yake samun filling station nan, wani ma nasu 25 pesewas kawai. Cikin mai da aka sai ga bai ma kai 50 pesewas ba, 25 pesewas per liter. Government shi ya ci kusan 2 cedi.
Okay, so let me just walk you through some of the components. We also have what we call the PDM, the primary distribution margin. We will normally call it the bridging cost. We have various depots across the country.
Mr. Mom coming. Mr. Yas, Mr. Yusuf, kama me kake da shi fadiwa in aka zo batun mai ga da Mr. Yasir ke faɗi cikin Turanci?
A taƙaice dai yana try dai ya explain abubuwan da ke kawo ko components da ke ta fannin taxes and levies. Don in ka duba kuɗin nan, gaskiya ba ainihin government na cin kuɗin ba kamar yadda kike faɗi. Wasu provisions ne government ya yi da wannan zai bari government kuma ya samu hanya, ya samu wani avenue, ya create wani kuɗi da zai ya bari aikin mai nan ya ci gaba. Isa kika duba levies nan, kowane cikin kaman road levy da cikin government ke muna roads mu. Kika duba batun energy debt da ya faɗin ga, akwai bashi da wannan bashin nan ya zo as a result of wasu decisions da government ke doka. Sometimes price ya je sama, shi government ya ce no, Ghanaians ba su doki heating. Shi government ya doki wannan ya ba kanshi, ya doki ya ba kanshi ne, ya zama bashi yana aje. To ya zama bashi, government ga ya zo ya wuce, government ga ya zo ya wuce, government ga ya zo ya wuce, ya zama babban bashi yana aje. Yanzu wani hanya za a biya wannan bashi? Shi government ko ce no, tunda dai mutane nan nawa muka musu darga darga, ba mu doki wannan hit mun ba su ba don muna son vote, yanzu su kuma no za su biya wannan kuɗi ba.
Oh, okay. Wato cikin wannan ma politics na ciki.
Sosai. Kuka yi yin she a muku afuwa, kuka yi shirin sha ana wucewa kadan kadan, yana furawa, yana kashewa.
To Mr. Yasi, kai aikin filling station ga kun yi ya daɗe.
Haka.
Kudi da kuke samu na yayi muku?
Eh, abin da ke cikin aikin fuel nan, kamar da muka faɗi, kin ga oil marketing companies nan, akwai margin da suke ba mu retailers. Na ce retailers don ba kowane oil marketing company shi ke da filling station ba. Akwai filling station ni na gina bina, na je na basu kamar company kaza, ku ta supply na, kuna sponsor na, ina sayan kaya wurin ku, ina ba ku kuɗi, kuna bani margin da suke bayar. This time around NPA ke gwada nawa ya kamata retailer na, nawa ya kamata margin su ke zama. To ka duba kan AGO, that is the diesel nan, margin nan bai da yawa. Amma ka duba kan shi PMS, petrol, shi na ana ya a bi jiki a wanga isa da shi so da yawa muke jujjuye kanmu.
Petrol. Ok, sa in na fahimce ka da kyau. 'Yan filling station ga dai da muke gani, 'yan filling station ga.
Sosai.
Akwai waɗansu na nan su oil marketing company ne.
Haka.
Wato su Nasu.
Su ke da nasu. Station na nasu ne.
Kuma su
Al misali, station na Total ne. Total da kansu suka gina. Akwai wani kuma ni na gina abina na ba Total, ni na gina abina na ba Grace, ni na gina abina na ba company kaza, company kaza.
Ba lalle lalle oil marketing company nan ke da filling station nan ba. Wata bi individual zai gina, shi ya doki ya ba su access, a su ke sponsor shi.
Isa in dai kamar ni na da filling station, ni kuma no ni oil marketing company ne, wannan dai na ci riba da yawa.
Eh, eh, sosai.
Isa yanzu mu doke shi kamar
Kin ci riba da yawa, kin biya tax kuma da yawa.
ko mu doke shi ina neman Modest yanzu ba su cikin system ko
Eh, suna nan.
They are no more
su they are no
Da ba su.
there. Yeah, they've been
more, su ba su cikin system nan.
Okay.
Okay, mu doke shi wani kamar Pacific.
absorbed by
Okay.
Su oil company ne, oil marketing company ne, kuma suna da filling station.
Eh, sosai. Sosai.
Okay, Binab su kuma oil marketing company ne, su ma suna da filling stations.
Haka. Haka.
Amma an ya samu wani shi ba oil marketing company ba ne, amma yana da filling station.
Haka. Sosai.
Bisa kamar ni haka, ina yana samu wani kasa na gina filling station na, shan zo gan kamar Binab ko Pacific kamar yayi ta bani mai.
Haka. Haka. Sosai. Haka ne.
Oh, okay.
Yasa shi su brand da logo su da komi su canopy su zo su yi maka komi su baka pumps. Shi suna baka mai.
Oh.
To mai da suke baka nan yanzu nan, shi su ce maka okay, yanzu ke ma commission ka ko margin ka kukan kowane lita, al misali 25 pesewas ko dai 30 pesewas. Yasa kai nan kayan nan ba naka ba ne. 30 pesewas nan ne naka.
Kasan dai ne kawai ne naka.
Eh, 30 pesewas nan da zama naka nan, cikin nawa lala za ka biya workers, cikin nawa za ka biya light bill, cikin nawa za ka biya security, ka ɗauki watchman.
To in da su gina maka nan abin nan dai ku bar mu fahimce da kyau, don yanzu gani da aka kara kuɗin fuel, gaskiya wanda ke sai da fuel wurin pump yana bani haushi, don na gan shi ke cin kuɗi na. Yasa kamar yanzu ga ina da kasa Madina, don na ga filling station sun gane ma ya yi yawa.
Haka.
Yasa kowa ya san kamar ka samu kuɗi kana budan ka samu ka yaki ka samu kuɗi ka buɗe filling station ka samu kuɗi, wannan ke kanmu.
Haka.
Yasa yanzu ga ina da kasa na yanzu gan Pacific ko in gan Binab ko in je in gan Total, in ce oh gani na da kasa yana hanyar kaza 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 kaza, shikenan sun zo su yi mini komi.
Eh, yana depend. Yana depend. Ka gwada musu su ce maka eh, based on negotiation da za ku yi. Su ce mun gina maka amma for 30 years mu za mu ta cin riba.
Eh,
Eh, ke dai naka dai ne wata ya mutu mun nemi wani abu sa cikin group mu baka. Har after wannan shekarun nan shi abin ya zama naka don su suka gina maka.
to kai filling station yanzu ni na gina maka batun price, kai ya kai ma da ka control price ka?
Eh, zancen pricing nan NPA shi zai gwada kaman consume wangan nan ya sun NPA ke nunawa kaman OMC da mai filling station ko dai filling station ga abin da kuke da shi, ga abin da ku za ku samu, yana kaman 64 pesewas. To wannan 64 pesewas ba su aiki da shi, wanda ake aiki da shi ma kaman 35 pesewas. Shine margin nan. Isa wannan margin nan kana ga mai shi total ne menene kwadan shi duka na 35 pesewas nan, bai da wani abu banda 35 pesewas. Sa 35 pesewas nan yanzu shi zai zo ya raba da mai station. In dai station nan nashi ne duka ya zama nashi. In dai station nan ba nashi ba ne, mai yanzu zai zo ya raba wannan kuɗi da mai station.
To wurin pricing kuma banda ni kuma dai in dai government ya kawo price ya ce a sai da fuel 5 cedi 38 pesewas, ko ina ya ce yi 5 cedi 38 pesewas kowane filling station.
Yanzu haka marketing nan muna cikin abin da ake cewa deregulation. Deregulation na yanzu nan ana gwada maka kaman al misali kaka wuce, for example kaka wuce 10, from 10 pesewas to maybe go 30 pesewas. Ka price ka na you should be in between wanga. In ya je below that, NPA na da hanyar ce maka ina kake samun kayanka. In ya je sama da haka nan kuma government na da hanyar ce maka baka da hanyar kai wannan.
No, I've been there, Mr.
Isa NPA
Mohammed, the reason why I'm asking if we can control the pricing even at the
filling station level.
filling station, because you see, in Nigeria, for instance, we have Mobil.
Okay.
Mobil can give you 145 naira per liter. When I was there, they can give you 1.45.
Okay.
And you can decide to go to another filling station, maybe at Maza Maza.
Yes.
He will give you 140.
Okay.
And they will tell you, and Mobil will tell you, my oil is good, clear, fine.
Okay.
Meanwhile, in Nigeria, to us, every oil is oil.
That's it. That's it. Basically, what normally happens at the pumps, I don't want us to go.
So do we have such cases in Ghana whereby you come here and the price is 5.38 and you go somewhere and it's 5.20.
It happens. It happens. As you can see, when you go throughout the filling station, you see they are all quoting different prices because we are in a deregulated market. The margin that is given to the marketer and then the dealer or the station owner. You know, money is made based on what? Volumes. If you can sell more and your margin is even small, you can make huge money than you increasing your margin and not selling what? That volume. So ideally, the marketers or those having the filling station, they will compete based on what? Pricing. And as we said, the OMCs, they can't do anything about the taxes. They can't do anything about how much they buy it from what? The BDCs, because they have to pay them. So they normally play with their what? Their commission. That's why you see varied what? Prices. When you go to Shell or Vivo, the price is different from when you go to Strategy Energy. When you go to Puma, Puma was quoting 5 cedi 25 pesewas. Goil was quoting 5 cedi 38 pesewas. Why? There are a lot of reasons that can be accounted to vary in our price. But it does not necessarily mean that the fuel quality that Puma, who is quoting lesser price, is not what? Good. Ghana, we have standard what? Fuel. Any filling station that you go to, they have the same what? Fuel quality. Because the Ghana specs is one of the best when it comes to the sub-Saharan African country. We are basic today, when you pick what? Diesel, it's just like Frytol. Those days, diesel used to be out black. So that tells you that the quality that we have in the country is good. So don't worry yourself about what? Quality. The quality is the same.
The same.
But what normally accounts for the varied in prices has to do with what? Competition.
Because just last week, I think we published something, and what do you have to say about it? They said on ethical, is it, what word did they use? They said, is it something, something competition?
Yeah, Senyo Hosi was saying that unhealthy competition may result to some shortage of petroleum product.
Unhealthy, yes, unhealthy competition.
And to some extent, I agree with him.
But people are saying there is no way Ghana we will have shortage.
We may, but it's doable, or it can happen.
Okay.
The reason being that most of the product that we bring into the country is normally brought in by private companies.
Okay.
Though government is having stake in some of the companies. Yes. So when you look, Senyo Hosi claim was that if they can't recover the money or the interest that they are going to pay for the banks to get the instrument, the LC to bring the product, means they can't bring in product into the country. That was his what? His reason. And his reason being that some of them are competing to an extent that they are not making anything. And some of them, when they bring in product and cedi to dollar was 5 cedi 40 pesewas, by the time they collect the money, it goes to 5 cedi what? 70 pesewas. So you mean you need more cedi to get the same dollar that you used to buy the product. So these were some of the reasons that we were given, that if care is not taken, we may run into a shortage, but that may not happen because there are other measures.
Do we have reserve?
Oh, we have what we call strategic stocks that was supposed to be kept by BOST. BOST, that is Bulk Oil Storage and Transport Company, is a government entity that owns majority of the storage depots in the country. We have them across the country. There is one in Bolga, there is one in Buipe, there is one in Takoradi, there's one in Kumasi, and we have some in Accra. So those storage places are owned by what? The government, in partnership with what? Private what? Participation.
Because I remember my uncle was trying to build one.
Yes. Basically, some of them are being owned by government and private what? Entities. So those company, BOST was initially to keep some strategic what? Stocks. So should in case the country is being hit by shortages, we can resort to that. As to whether we have those, My voice is down.
Your voice is down.
As to whether those strategic stocks are there, that one I can't speak to that. But I know we have measures.
Do we have reserve? That's the question.
We have strategic. We have strategic.
How long can that reserve sustain us? Should there be any shortage or likely?
This one, we need to put some figures. What is our consumption per day?
So we can't have a reserve that can at least sustain us for like a year or two.
That one, no, we don't have that reserve.
Maximum, what was our maximum?
If you want, if you push me, maximum maybe a month.
Hey, Mumutu.
No, we are not there. At least a month.
Our reserve?
Yes. At Yes.
Why?
If you want to keep strategic stocks, means you need to buy the product yourself. Government need to buy it and keep it. But you don't expect private companies to bring in their product that they want to sell, and you ask me to keep it as what? Reserve. No, I need to push it out, get my money, and bring in more. So as I'm saying, there is a component in the price build-up. That is what we call boss margin. It is normally there so that you pay every time you buy petrol or diesel, you pay certain percentage to government that will help him to keep those strategic stocks. So there is a provision which I'm aware of. So you can just rest assured that we have strategic stocks.
To, jama'a, firan ga dai na so da mu yi shi da yawa da yawa, amma lokacinmu wana wane yanzu haka ma mun wuce. Maganan mai ga dai gaskiya ni yau na ga an kara mai. To.
Then there is something I want to chip in with regards to NPA determining prices. Basically, yes, in a way, they determine by checking whether you are overpricing or underpricing. But they cannot come and tell you that. Do you get? Put your margin at this. They only need to make sure that you are not going out of what. So they are there to regulate, but they don't determine, with the exception of what the taxes and levies that I've had hinted, that they normally set in collaboration with the government and some key players. When it comes to what goes out at the pumps, it is the marketers and what they get it from the BDCs that determine what normally goes at the pump. And whatever you make as a marketer, it depends upon the competition that you are faced with. If you find yourself, you are the only filling station in this particular area, there's no any other filling station. Nobody can go anywhere to get product except your filling station. You can what?
Increase it.
That is it. But if you find yourself with a lot of what? Filling stations around you, Sir, if you
Staring in your face.
Then it means in building a filling station, one has to be very strategic.
quote high, Thank you. Thank you. You need to do a lot of research.
But this is the situation. You drive past somewhere around Kasoa and you see three, four, five filling stations lined up.
Yes. Why?
Why?
The reason being that on that road, there are a lot of vehicles what plying it.
Oh.
I don't know where you get it.
So let's say the traffic there is
The traffic count is high. So at least, even if 2% of those vehicles going through the road pass through your station, you can make huge volume than somebody who goes to set up his station when vehicles are not passing through that road.
Mr. Yusuf, me da ka kara? Ni yau magana da na ji dai gaskiya. Mr. Yusuf, me da ka kara?
Game da batun zancen filling stations na da yawa, yanzu NPA ya kawo law. Before nan shi ba law.
To kullum ana ce law, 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 law. Nan ganga, nan gan mun gano wani lokaci bayan da yaran su ga wuri ya ƙone ga, ni na sama da wurin ya ƙone nan ma an close filling station. Amma ga shi an gyara shi ana aiki. Wani law kra filling station da aka kawo musu?
Law da aka kawo shine yanzu da nan wannan da filling station nan, kaya ka zo gaban shi no ka buɗe filling station. Amma yanzu NPA wai a. Yanzu NPA wai wannan na da filling station nan, akwai distance da ya kamata kai kuma ka sa tsakaninka da mai shi. Sannan ma su baka hanya, kai ma ka gina filling station.
Ban so yi magana. Recently gano ga wani filling station da muka sani sun bububude branches suna kusa, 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 kusa. Su da kansu ma nasu ma na kusa, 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 kusa.
Na law ya zo bai jima ba.
Yaushe law ya zo?
Law, Mr. Mohammed. Law bai kai
Yeah, they keep on revising it. It used to be 500 meters, but I'm sure now they push it to almost 1,000 meters interval. So you can't set up a filling station within those range. Yes.
To, nan ga da mu ajiye program mu. Ina budan Mr. Mohammed ka faɗi, amma kafin su mu bar su faɗi last statement su da za su faɗi. Next week, bari in fara dai haka. Kun ga an zo an yi batun hijab. Yau an zo an ce wai matanmu su bar sa hijab. Suka je wurin aiki a hana su sa hijab. School, waɗansu ana hana su sa hijab. Akwai waɗansu school kuma dai da sun bar dai ana sa hijabun nan. Dukan ga ba kaman ba mu gani ba, an gani. Amma wani na tambaya don mun samu ko Zongo Link batun hijabun ga ba ku gani ba ne. Mun gani, mun gani, mun ji batun hijabun nan.
Akwai mutane da suka kakkama ana yi, mu kuma mun sa kai mu ma muna yi. Kun ga ya zo batun hijab, ya zo ya yi kamar yanzu dai zama national issue. In da ka tackle abu, ba tackling shi da zafi-zafi da karfi-karfi. Mun iya mu yi kuwa yanzu haka in ka duba, tun ba yau ba aka fara batun hijabin ga. An zo an issue statements. Sai ka gan letter ya zo, an ce Ministry of Education ko Ghana Education Service an ba da letter wai an iya a sa hijab. An samu letter nan, amma akwai school da yawa in ka te sun ce maka kaman ba, hey, su ba su samu kowane letter ba. Ka ji a ce yana cikin constitution, amma hijab nan still in ka te ba bar ku sa. Kun gani ba letter nan bo, an ya zana a yi komi an ba da wanga ba, implementation shine problem. A bar abin nan ya yi aiki. So yau in ka je wurin aiki a yi a sa hijab. To shi yanzu ake duba yanda ake tackle. Ba fada ba ne, ba gidi-gidi ba ne. An yi a yi komi da da yi, an rika takada, an te Flagstaff House, an te a gan president, ya iya ya saya, ya bar wani ya saya, mai shin ya karbi takadan nan, mun karbi, mun ji, mun karanta, to mun gode, mun ajiye, sai a ajiye. Me aka yi? Ba yi komi ba. Akwai yanda ake approach strategically, yanda aka doki batun hijabin ga. Kuma mu mun yi imani, isa mun yi shirun ba kuma mun yi shirun ba, mun san take-taken mu da abin da muke yi. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, batun hijabin ga, mun zo mu yi dace. Amma ya da yi, a san inda da bi da abin. Yau ka duba kan social media, mu da kanmu ma muna fada junanmu. Sai ka ji wanda wani bai sa hijab, wani na sa hijab, yasa bai ci wanda bai sa hijab ba yayi magana, sai a ji wanda ba batun wannan ba. Ko da kai baka sa hijabin ma, in kana da murya, in ka kara in ya je nisa, kara muryanka saboda yaran gobe da su suke zuwa. An na dai wai deɛ mmoa no adi kɔ no, mundi nkɔ, deɛ aka no yɛbɛbɔ ho ban. Kun gane sa fada da muke kan social media bai tanye mu, ku bar mu duka mu hada kai, mu yi fadan hijabin ga. Allah ya yarda sabon bakwai ran Asabar on the 12th, da fara hijab walk. Da fara tafiyan nan tun daga Obra Spot har inda da kai a je a ba da letter, tun daga Obra Spot har inda da kai kamar Nima roundabout ne, I think so. Wurin da ta yi a kai. To, yi hankuri, walk ga Tamale na yi, Accra na yi, I think three regions ne, ba Accra kawai ba. Wannan rana regions daban-daban, daban-daban, kuma it is hoped kamar ba kafin Saturday na maybe regions nan duka an yi. Isa yi hankuri, in ka tashi, in kana kishin addininka, ka sa mayafinka, ka sa riganka, kai ma ka tashi da safe, ka zo ka join walk nan. In ba ka sa hijab, kai dai ba komai ba, ka yi ma kanka, yi ma yaran gobe. Yi ma yaran gobe. Walk nan kenan. Kuma 'yan hijab nan Allah ya yarda, ana duban an kawo su next week kan set. A zo a yi batun hijabin ga. In Allah ya yarda ana duba a kawo su, a zo a yi batun hijabin ga kafin ma a yi walk nan. Na biyu kuma, bayan gobe, Ahli Sunna wal Jama'a suna convention su daga Cape Coast. On the 4th, on the 5th. Allah ya yarda mu Zongo Link mu mun faɗi, mu media house ne. Mu media house ne. Anything da dai benefit community mu, mu mun kawo muku. Mu ba ruwanmu wani Shi'a ne, wani Ahli Sunna ne, wani Tijjaniya ne, wani menene menene. For the purpose of education, mu mun kawo yanda kowa ke. Yaso aka ce wani wanga ne, wanga ya so haka haka, aka ce wanga yasa Ahli Sunna kuma da su yi nasu. Mun kawo na Shi'a, yanzu da mu kawo na Ahli Sunna on the 4th, on the 5th. Mun kawo muku on the 5th, mun kawo muku yanda su kuma suke nasu, mun kawo muku live. In muka kare on the 12th, da mu Farai. On the 12th da mu Farai. Mu je mu kawo muku yanda Jallo kuma su kuma suke nasu. Duka live program ne. Muka kare, mun zo back to Accra. Mu zo mu doki na National Chief Imam, shi kuma yanda yake yin maulidin shi. Duka mun kawo. Muka kare na Imam, mu je mu duba na Ahmadiyya, su kuma yanda suke nasu. Duka mun kawo muku. Announcement da nake gan yana nan ke ga. Isa next week hijab kuma an ce wai ko ran Alamis duka, wai kowa ya sa mayafin shi. Isa ran Alamis duka kowa ya sa Mayafin shi, hijabin shi. In ka hau program ga, ka share, she ka invite. Yi hankuri, Zongo Link kuma muna da website. Muna da website. So da yawa wani na abin da ke faruwa Ghana ma bai sani ba. Shi da kanshi cikin community shi ma abin da ke faruwa ma bai sani balle na Turai. Shi yanzu Zongo Link mu muka kawo muku, muna da website. In ka tashi, ka te www.zongolinkmultimedia.com. News da kake nema duba, yakin hijab, batun komi da ke faruwa Ghana, batun wai yara da gwada musu sex education, komi da ke happen Ghana. Yau mu ma Zongo muna proud, mu yi proud kamar mu ma muna da media house, muna da inda mu ma da mu iya mu blog news ya suit mu. Ko ya news ya zo ma mun iya mu kawo shi mu zana yanda mu ma Zango da mu fahimce shi. Isa yana nisa, in ka tashi da safe duka, mutum da ka make sure kaman ba ka samu information, don Annabi ya ce wai neman ilimi ma ko shi ma yana cikin addininka. Isa mutum ka san abin da ke faruwa kusa da kan. Ka tashi da safe duka, ka te www.zongolinkmultimedia.com, ka je ka read news guda ma, kai ma ka san cikin abin da ake. Don mun ce an informed Zongo cannot be misled. Salamu alaikum. Ni ne naku Royal Maryam.